Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Wani ɗan sanda da yake yin sojan gona ya shiga hannu yayin da ya karɓi baburin wani bawan Allah.
Da ya tare ni yana cikin uniform ɗinsa baki.
Mahaifin yarinyar nan da aka kai asibitin Murtala domin a duba lafiyarta ya ce shi ma ya shirya tsab domin gurfanar da likitar da ƙungiyar likitoci ta jihar Kano a gaban kuliya domin yana neman haƙƙinsa.
Na ce wallahi sai na kai ƙarar likitan nan, tunda na san matakai da za a bi na gwamnati.
Yau dai iyayen yaran nan za su ce san barka biyo bayan yadda 'ya'yansu suka sheƙi iskar 'yanci.
Muna godiya sosai.
Ka san yanzu ba za mu iya sanin gaba ɗaya za a fidda su ko kuma a'a yaran.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshe a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da jibirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara da wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar muku da shi. Yau dai a iya cewar san barka, kuma abin da ake buƙata ya samu. Yanzu dai iyayen yaran nan da aka kama za su daina zubar da hawayensu, za su dawo cikin hayyacinsu, kana kuma ibadarsu ta samu karbuwa. Biyo bayan yadda wata kota Abuja ta soke tare da sakin yaran nan su 72 tare da sauran mutanen da gwamnatin ƙasar ta tuhuma da cin amanar ƙasa. Ana tuhumar mutane 72 ne sakamakon zargin su da laifin ɗaga tutar Rasha lokacin zanga-zangar matsin rayuwa tun a watan Ogasta.
Muna godiya sosai. Allah ƙara arziki. Allah saka da alkhairi.
Sakin ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na cewa sake su, sannan kuma a mika su ga ma'aikatar jin kan ƙasar domin kula da walwalarsu, sannan ta sada su da mahaifansu tare da binciken dalilin da ya sa aka tsare su tsawon lokaci, ga su kuma yara ne. Ministan Shari'ar Najeriya ya saka baki a batun, inda ya buƙaci a mayar da ƙorafin zuwa ofishinsa domin tabbatar da sakin yaran. Ƙungiyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam cewa yaran sun kasance a tsare a hannun 'yan sanda tun a watan Ogasta, abin da ya janyo kiraye-kirayen a sake su.
Kotu ta bani takarda na hearing notice akan cewa lalle lalle mu zo kotu a cikin kwanakin nan. To, ka san gwamnati ne, kuma gaskiya akwai umarni daga gwamnati, kuma shi director of public prosecution ɗin nan na ga yadda ya biya damu, kuma ya nuna mana cewa insha Allahu za a yi ƙoƙarin fidda su wa'innan yara ɗin. Ka san yanzu ba za mu iya sanin gaba ɗaya za a fidda su ko kuma a'a yaran ƙanana ba, mana ina da tabbacin cewa yaran ƙanana nan za a fidda su.
So ka san shi Attorney General a ƙarƙashin sashi na 174 ai yana da power da zai iya discontinue any criminal cases, zai dakatar da charges ɗin ma yaran. To amma ba ni da masaniya akan manyan. Amma hakan bai yi ba, dama muna da takarda da muka yi filing kuma muka kai zuwa kotu. Muna so mu yi challenge hurumin ita kanta kotu kan cewa ba ta nan hurumin da za ta saurari wannan karan. Na biyu, muna da takarda na musamman na rage musu wannan sharuɗan beli ɗin da kotu za ta iya dubawa ta ga za ta iya sassauta musu wannan beli.
Sai dai ƙwaya ɗaya bayan sukar da gwamnati ta sha, Attorney General kuma babban lauyan gwamnatin Najeriya Latif ya nemi rundunar 'yan sanda ta miƙa masa lamarin domin ci gaba da bibiyar shari'ar. Fatan mu dai Allah ya kare afkuwar haka a nan gaba. Kuma lauyoyin da kuka tsaya wajen tabbatar da cewar yaran sun samu 'yanci, to kuma muna yaba muku. Allah ya sa mizani a cikin rayuwarku. 'Yan jarida su ma sun yi abin a yaba musu, babu shakka dole a gode musu. Dama kuma ɗan jarida aikin al'umma aka san shi a kai wajen jajircewa da faɗin gaskiya. Muna fatan 'yan jaridu a faɗin Arewa za ku ci gaba da ƙoƙari wajen tabbatar da bankaɗo gaskiya wajen gudanar da ayyukan da al'umma za su amfana. Kana kuma ku ci gaba da bankaɗo guraren da al'umma suke buƙatar a kawo musu agaji. Ta hakan ne za a samu kyakkyawar rayuwa. Kuma 'yan jaridu a jihar Kano muna yaba muku bisa ƙoƙarin da kuka yi na sanar da mahukunta halin da ake ciki. Daga batun yadda 'ya'yan talakawa suka sheƙi iskar 'yanci, za su dawo gaban iyayensu kuma a ba su kulawa ta ilimi. Sai batun hasken wutar lantarki. Yanzu dai kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya TCN ya tabbatar da sake lalacewar wutar lantarkin, wanda ya tabbatar da cewar arewa da ma kudancin wannan ƙasa za su rasa wuta baki ɗaya. Kamfanin ya ce wutar ta samu matsala ne da misalin ƙarfe 1:52. Wannan na zuwa ne bayan da babbar tashar wutar lantarki ta Najeriya ta sake faɗuwa a karo na huɗu a cikin mako guda. Mai magana da yawun kamfanin Ninadi Emba ya bayyana hakan, wanda ya ce wannan ya biyo bayan wani tasgaro da layukan wutar suka samu. Da aka rawaito cewa kamfanin ya samar da wutar da ta kai megawatt 2,711, wanda kuma kafin lalacewar ta yana samar da megawatt 3,631. Adadin wutar da aka samar a sanyin safiyar wannan rana megawatt 3,934.77. Wayaya al'umma suka ji da sake lalacewar wutar, kuma gashi masu karɓar kuɗin wuta suna zuwa gida-gida wai a ba su kuɗin wuta?
Eh, gaskiya ba zai yiwu a ce ba mu da wutan NEPA ba kuma su dinga zuwa suna karɓar kuɗin NEPA ba. Mu yanzu a 'Yan Shana ma mun kai shekara 2 ba mu da wuta. Shekara 2 wallahi dindi ba mu da wuta a 'Yan Shana. Transformer ma kanta sun ɗauke a bar su. Yanzu inda ake ajiye transformer ma ya zama gurin zuba shara saboda ba mu da transformer. Don haka muna kira da wannan gwamnatin don Allah ta taimaka mana da transformer ko ma samu haske a 'Yan Shana.
To wannan batu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna cikin wani hali mawuyaci, kuma wa'annan mutane sun zo mana da rainin wayo, domin wannan rainin wayo za mu ce al'ummar unguwoyi da yawa a yau ɗin nan an yi rigima da su a dangane da yanke wuta da aka ringa. Dan ni da kaina da nake ma magana yau, da Allah ya sa na tarar da dan NEPA a ƙofar gidana, wallahi sai an kwashi yan kallo. So raina ya yi bala'in ɓaci. Na kai shekara 10 akalla ina biyan kuɗin wuta, wallahi ba a taɓa biyo ni kuɗin wuta ba ko neman wata alfarma, sai gashi yau an zo an kirawo waya na ba a saman ba, an zo an yanke wuta, aka yi mun waya na zo na gani. To yanzu dan Allah da Annabi, wannan su kansu shugabannin, ko in ce masu kamfanin nan, wala ba su da adalci. Wannan abin da suke ci wala haramun ne. Jan hankalin gwamnati da ta duba wannan abin, domin wannan abin da suke gani suna ganin sa ƙarami, wallahi zai iya girma ya zama babba. Ba don komai saboda mutum yana duba halin da yake ciki. Wutan nan babu ita, inda itan za ka yi sana'a karama ko babba ka rage, amma sai kasance ba wuta. Mun yi akalla wajen kwana 20 ba kaɗan ba wuta, kuma yanzu ka zo ka ce za ka yanke wuta. To kaga wannan abin ya kamata gwamnati ta shiga ciki ta takawa wannan kamfanin birki. Dan yau din na unguwar Sani Mai Nage abin da aka yi mana kenan. Dan ni da kaina an yanke wuta, sai da na zo sannan na biya kuɗi ma aka mai min da waya.
To sai dai shirin Duniya Rumfar Kara ya yi ƙoƙari ya taɓa alli da hukumar KEDCO kan batun zuwa karɓar kuɗin wuta, kuma gashi mutane sun ce ba a samun wutar, amma ba mu samu damar ganawa da su ba. Abin jira dai a gani yadda ungulu za ta yi Kanta ko kuma ta sha ruwan zaki wanda zai sa ta ta kawar da ƙishirwar da ta dame ta. Ita kuwa gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da samar da ingantaccen ruwan sha a birnin Kano da karkara. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan yayin taron ƙungiyar ƙwararru a kan harkokin ruwan sha wanda aka gudanar a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Kano. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kano, Shehu Wada Sagagi, ya ce gwamnatin tana kashe naira miliyan 600 domin sanya kayan aikin samar da ingantaccen ruwa a jihar Kano.
Na ji daɗi, wato wannan girmamawa da aka ba shi mai girma gwamna ta fellow na Association of Hydrogeologists ta fellow, kuma wannan sun yi ne in recognition na ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yi ta ba da na akan harkar ruwa. Kwanan nan an samu matsala a Tamburawa, amma gwamna ya fidda maƙudan kuɗi wajen siyo, wato ana nufin raw water hydraulic pump, wanda shi yake turo ruwan da ake processing a yi. Duk wata wannan gwamnati tana kashe sama da miliyan 600 wajen siyan chemical don jama'a su samu ruwan sha wanda yake mai tsaftatacce, mai lafiya. Bayan wannan, gwamnati tana da shirin dama-daman da muke da shi don inganta harkar noma, za ta yi desilting ɗinsa, za a yashe shi don manoma ya zama suna yin noma rani da damuna.
A nasa ɓangaren, ƙaramin ministan ayyuka Muhammad Bello Goronyo ya bayyana ƙungiyar ƙwararru a kan harkokin ruwa ta ƙasa a matsayin wadda suke bayar da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar nan, musamman a ɓangaren ruwan sha.
Suna ba da gudunmawa mai yawa wajen samar da ingantattun ruwan sha a Najeriya, wanda yake shine kuma yana cikin Renewed Hope Agenda na mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda kuka sani, a da ina Ministry of Water Resources and Sanitation a matsayina na ministan ƙasa na albarkacin ruwa da tsafta, amma kuma yanzu an yi moving ɗina zuwa Ministry of Works. Kusan duk aikin kusan ɗaya ne, ana ƙoƙarin a haɗa kai a ga cewa yadda za a ga an kawo ci gaba a wannan ƙasa tamu. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya a cikin Renewed Hope Agenda ɗin shi ya fito da abubuwa da dama wayanda za su bunƙasa ainihin tattalin arziki, musamman wajen harkar abin da ya shafi gina infrastructure. Kusan dai ana ƙoƙarin a ga an yi aiki kafaɗa da kafaɗa ne, a haɗu guri ɗaya domin a tabbatar da cewa an inganta yanayin da ƙasar nan take ciki. Don haka ina kiran ga 'yan Najeriya su ci gaba da ba da gudunmuwarsu, su ci gaba da fatan alheri, kuma su ci gaba da haƙuri domin tabbatar da an gina Najeriya wadda 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su lulwanta a cikinta.
To Allah ya sa laya ta kyan rufi. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
يا مولد البدر النبي المنجد، أهلا وسهلا سيد الأعياد.
Kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar birni DSH Hamidan Tanko Alasaka na farin cikin gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wajen gagarumin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a gudanar a ranar Laraba 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, inda manyan malamai za su gabatar da jawabi akan matsayi da darajar iyayen shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga magariba zuwa isha'i. Za a gabatar da maulidin a babban ofishin Hizba da ke Islamic Center, Ƙofar Nasarawa. Babban bako na musamman Alhaji Tijjani Hussaini Gandu, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan Kano akan mawallafa. Uban taro, shugaban karamar hukumar birni Honorable Salim Hashim. Allah ya bata ikon halarta, amin. Sanarwa daga kwamandan Hizba na karamar hukumar birni DSH Hamidan Tanko Alasaka.
يا ربنا بالمصطفى وبآله وبصحبه أهل التقى والجود.
To barkanmu da dawowa. A yayin da dambarwa ta ɓarke a tsakanin likita da kuma kwamishiniyar ma'aikatar jin ƙai da walwala ta al'umma a nan jihar Kano, Amina HOD. Yanzu dai mahaifin yarinyar da ya kai ta asibiti domin a duba lafiyarta, shi ma ya shigo cikin shirin Duniya Rumfar Kara tare da bayyana cewar yanzu ya shirya tsaf domin kai ƙarar wannan likita da ma ƙungiyar likitoci ta jihar Kano a gaban kuliya, wanda ya tabbatar da cewar abin da aka yi musu an saba da doka kuma an ci zarafinsu, wanda yake buƙatar shari'a ta karɓa masa haƙƙinsa.
Sunana Isa Miko, mahaifin yarinyar nan da abin nan ya faru, wanda ƙungiyar likitoci take cewa kwamishina bata kyauta musu ba yan media abin da ta yi likita. To abin da shine gaskiya magana, ran Juma'a mata ta ce za su kai yarinyar asibiti, sai na ce a kai ta kuwa siya bayar ko kuma asibitin Ja'e. To daga baya sai ta ce an kai asibitin Murtala har an ba su kwanciya. Sai na ce to ba matsala. Da muka je asibitin Murtala tun 12 na rana ba a kalli yarinyar nan ba ma sai bayan magariba, sai aka ce an ba da gado. Yarinyar na ce ba wani abu da aka yi mata dai, an ce a jira, aka ba ta gado. Da aka ba ta gado sai aka ce a rubuta magunguna da allurai da wannan. Da na fita na je na siyo allurai bayan magariba. Na fito na da gida sai aka ce akwai wata allura ban siya ba. Na ce wace ce? Tun san da muka je abin da ya fara kona mule shine tun 12 aka ce yarinya ana tsammanin ga cutar da take damunta. Wallahi ba a kalli yarinya na an ba ta wani magani ba, yarinya na ko allura lai sai wajen ƙarfe 9 na dare. Da na zo sai na ce allura a bani, da na je na ɗauka allura ce, sai na ce matar ta je inda za ta samu nan kemis kemis na kusa da asibitin Murtala, duk ta je babu. Da na dawo na ce wace irin allura ce, na karɓa na duba, sai aka ce, na tambayi wata nasin ban san sunan, sai ta ce wa'ina samu allura nan akwai kasuwar Kurmi yan magani, ni ba ma taɓa sani ba. Na da daidaita wallahi ta ce maka sai da je kanti ya fi guda kusan 20 da wani abu, wallahi babu allurar nan. Sai ne mata ta waya nake cewa wace irin allura ce, ko dai an rubuta ba daidai ba. Da diloli na magani sai na haɗa su da wani, sai aka ce wai dai wannan allura ce. To sai nake cewa ita wannan allura yanzu a ce ba za a taɓa yarinya ba sai in yarinya da ta mutu, wace irin allura ce a ce duk Kano babu? Haka haɗa da wani dilan magani yake cewa allura nan babu ita a garin nan. To abin da ni ma so sare har nake cewa in likita ya faɗi magana kawai ita kenan, kamar faɗa Allah ko Allah akwai doka yana cewa a yi substitute in babu kaza za yarinya nan za ta iya mutuwa. Na ce wallahi sai na kai ƙarar likitan nan tunda na san matakai da za a bi na gwamnati. Wallahi na tambayi likitan da na je ma ni da wani aboki na makoci na a cikin asibitin yake, muka je wajenta ta saurare mu ma wallahi kite.
Kazalika mahaifin wannan yarinya ya tabbatar da cewar tun lokacin da suka isa wannan asibiti na Murtala suka fara iskar matsaloli kala-kala daga ita wadda ake zargi, ma'ana likitar asibitin, wanda ya tabbatar da cewar ya shirya tsaf don ganin cewar gwamnati ta sauke amanar da Allah ya ɗora mata. Wannan asibitin na Murtala dai dama dai an sha koke a kansa, wanda ya ce shi yanzu ma kotu zai garzaya don neman haƙƙinsa.
Da kuma yana ta zo ta shigo da ɗan sandanta a baya, wallahi da ta zo lokacin sai likitan tana ɗakin cewa tunda abin da ta faɗa a gaba na ta faɗa cewa ta shafi kowa, hatta marasa lafiya ɗakin ɗan hayaniya da mata dinga surutun cewa ba taɓa yarinya ba kaza kaza, wace irin allura ce. Sai likitan Tennessee ba sai take cewa ai ta ma shafi kowa, sai ta rufe ɗaki. Ta zo ta shigo ta same ta a zo ne, wallahi da sallama, wallahi a gaba na akai ta ce mata salamu alaikum. Wallahi da nasiha ta zo mata ta ce salamu alaikum, wallahi idan dutse zai motsi, wallahi yarinyar nan ta ɗaga ido ta kalli wannan kwamishina. Dan ni kaina a lokacin bayani sai nake cewa ah, to wani irin attitude ne na ɗabi'a na ma'aikatan asibiti? Dan fa talaka aka ajiye ku, dan mu aka ajiye ku, inda babu mu bayan da za a yi ku a dinga gwamnati ta dinga kwashe maƙudan kuɗi tana biyan ku albashi. Ki ga ni ma da ta ga nake cewa ranke daɗe, da ta ga alluran za a samu ko ba za a samu ko ga inda za a samu da shi kenan. Kaga in ma da alluran nan a matsayin ta na wannan sai ta rubuta mu ga inda za ka samu alluran nan. To wallahi ban samu alluran nan ba. In yarinyar da kwanan ta ya kare wallahi da ta mutu. To zan kwamishina wallahi ba abin da ta ce mata, ta ce mata ni ce wannan kwamishina, sai kwamishina ta to gefe. To dole a matsayin babba jami'in gwamnati babba, dole ko ni ne na ji haushi, ni kaina uban yarin na ƙara jin haushi cewar ga abin da aka yi kuma ga ɗabi'a na attitude na likitoci, ana biyan su kuɗi saboda mu, kuma sannan ba sun darajar mutane ba. To wallahi kwamishina da to wanda ba da akwai likita mai gemu, wallahi haƙuri dinga ba yana cewa ya san abin da wannan likita ta yi wallahi ba daidai ba ne. Ita kuma kwamishina tunda wakilai na gwamnati, kuma jami'in gwamnati in yayi ba daidai ba, ko kwamishina ko wani jami'in gwamnati, tabbas zai ɗauka ya gaya wa wanda yake wani insa din domin gyara ake so. Amma ni na faɗa muku akan kaina, wallahi allurar an wahala ni, sai da na ji kemis 20 da yan magani da wani abu, wallahi an ce ba, wallahi tallahi kwamishina ko ƙala ba ta ce mata ba. Ta kira mai gidanta, da mai gidanta ma ya zo sai ake cewa shi wannan likitan sai yake cewa ta hajiya ki haƙuri, ya san abin da ta miki ba daidai ba ne. A ce mutum abin da hajiya ta ce shine kwamishina take cewa ai na haife ki, a haifa ma na haife ki.
To dama dai tuni muka ambata muku cewar insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin batutuwan da suke wakana akan wannan matsaloli na harkar lafiya a jihar Kano. Wanda kuma tuni gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da damar a kafa kwamiti don bincitar menene gaskiya akan abin da ya faru a tsakanin likita da ita kwamishiniyar wadda aka ce ta ci zarafin wannan likita. To insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan dambarwa don ganin a ina gizon yake saƙa tare da warware zare da abawa. Masu magana sun ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ce tak ta mai kaya.
Yanzu haka dubin wani matashi ta cika mai suna Auwalu Muhammad, mazaunin unguwar Rimin Keɓe, da ake zarginsa ya ƙware wajen cuta da aikata damfara. Tun da fari dai ana zargin matashin da yin amfani da kayan 'yan sanda baƙaƙe yana sakawa yana tare baburan mutane, da zarar sun fara sa'insa sai ya hau jikin baburin ya dinga tafiya zuwa gurare daban-daban, lamarin da ya sanya ya kama wani bawan Allah a nan take ci tararsa, mutumin ya kasa biya. Haka dai wannan bawan Allah suka yi ta zagaye don kuma ya karɓe baburin nasa ya cika wandonsa da iska. Ga dai yadda yake shaidawa shirin Duniya Rumfar Kara yayin da aka yi ram da shi.
Na kashe wurin gadi ne kamar yadda Na ba da umarni.
Wurin gadi. Yanzu kai wani abin da kai ka kyauta kenan?
Kyauta.
Kamar irin wannan abin da kai yayi kamar sau nawa a baya?
Taɓa.
Shi ma mai baburin mai kafa biyu da ake zargin an karɓe masa baburin nasa ya tabbatar da faruwar al'amarin.
Da ya tare ni yana cikin nufan nisa baki da kulkinsa a hannu haka, ya ci ba ta da kyau, sai ya dawo da ni gefe. Da ya dawo da ni gefe, sai akwai ɗan Karota a wajen suna tare, sai ya ce mun, sai matso kusa da shi, sai yake cewa, "Ya oga, wannan a rubuta shi na takarda?" Sai ce, "A tsare tukuna, akwai abin da nake nuna masa." Da ya ce akwai abin da nake nuna masa, ya zo nuna mun wata lambar wacce ba tawa ba, wai lamba ta ba ta da kyau. Da ya ce na ba shi 5,000, ana Nana ne ce shi na ba shi 3,000. Ya ce, na ce nan ma ban da ita. Na ce mai ga 1,000 ma ya yi haƙuri da Allah, ni ga abin da yake damu na rashin lafiya ne, ni neman magani na zo.
Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya shaida cewa.
Akwai wani bawan Allah shi ma da ya zo wurin 'yan sanda, ya ce wani ya zo da babur, wato ya zo da babur ɗinsa, ya karɓi babur ɗinsa, ya ce wai lambarsa ba mai kyau bace, wanda kuma ya ce anan yake, wai ya same shi anan, wanda kuma ya zo aka duba ba gan shi ba. Wanda alhamdulillah bayan kwana 2 aka kai ga nasarar kama wannan matashi da wannan babur ɗin wannan bawan Allah a hannun shi, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Tuni dai rundunar ta tabbatar da cewar da zarar sun kammala bincike za su miƙa shi gaban kuliya. Kana kuma suna tabbatar da cewar duk wanda ya san an yi amfani da kakin 'yan sanda an karɓar masa babur, to ya garzaya ofishin 'yan sanda da ke Nasarawa don binciken gaskiya akan wannan batu tare da gano ko shi ma an karɓar masa babur. Ita kuwa babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarni ga babban bankin ƙasa CBN da babban akanta janar na ƙasa da kada su tsaya da baiwa ƙananan hukumomin jihar Kano kuɗaɗensu. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 8 ƙarƙashin mai shari'a Justice Ibrahim Musa Ƙaraye ta bayar da umarnin ne biyo bayan yadda aka shigar da ƙorafe-ƙorafe akan wannan batu. Hakan ya biyo bayan wata ƙunshin ƙara da malaman makarantar firamare da malaman lafiya matakin farko suka shigar da ƙara dangane da batun a bawa ƙananan hukumomin haƙoƙin nasu. Masu ƙarar ta hannun lauyansu Barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci sun shaida wa kotun cewa yin turo kuɗin zai iya shafar hakokinsu da albashinsu, wanda suke buƙatar kotun ta sanya baki babban bankin ƙasa CBN da babban akanta janar su dinga ba da kuɗin ƙananan hukumomi a jihar Kano. To wannan kenan. Idan muka leƙa zuwa ga ɓangaren masu neman taimako, har ila yau baiwar Allah nan ce ke neman agajin ku ya bayan Allah da ta ce tana buƙatar abinci kuma bayan Allah ba ta da hali, har ma ta buƙaci a taimaka mata da jarin da za ta dogara da kanta ba tare da ta yi bara ba, kuma ta ci gaba da roƙon abin da za a ta kai bakin salati. Ga wanda Allah ya ba wa iko zai taimaka mata sai ya zo shirin Duniya Rumfar Kara domin ƙarin haske a kai. A nan kuma ana cigiyar wani baburin a daidaita sahu da aka manta wasu kaya a ciki. Baburin da aka hau daga ƙofar Kabuga zuwa unguwar Goron Dutse daura da kwanar Jakara. A nan ne aka manta kayan a cikin baburin a daidaita sahu da suka haɗar da atamfofi da leshi a cikin buhun bakko, wanda ake buƙatar direban baburin a daidaita sahun ko kuma fasinjan da suka hau baburin da suka ga waɗannan kaya su taimaka su kawo nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa ɓangaren shirin Duniya Rumfar Kara, ko kuma a kira wannan lamba 07068666873, da fatan ya bayan Allah za a taimaka.
Duniya Rumfar Kara.
Duka-duka da wannan zamu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana, a madadin yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, musamman Aliyu Wali. Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma da gabatar nake cewa Allah ya ji shema khairan na barku kalau, sai kun sake jina.